Kuskuren da za ka yi a rayuwanka, kuskuren da rashin adalcin da za ka yi wa kanka shine ka zauna ba ka aikin komai, ka ringa jiran wani ya zo ya taimake ka ko ka roƙa ko ya baka wani abu ka sa a bakinka. Kullum aikinka shine kai ba ka aikin komai sai dai ka nema ko ka ringa roƙa a gun mutane. Shine rashin adalcin da za ka yi wa kanka. Babu rashin adalcin da ya wuce wannan wanda za ka yi wa kanka. Ka koma ɗan cima zaune, ka koma mai mucaccen zuciya, musasshen zuciya. You understand? Allah ya baka hannu, Allah ya baka zuciya, Allah ya baka ƙafa. You understand? Idan kun iya tunawa lokacin Sayyidina Umar, idan Sayyidina Umar ya je aka fita noma, aka je kiwo da sauran abubuwa aka fita, idan ya dawo ya zo ya samu mutane, akwai wani lokaci da ya zo ya samu mutane suna sallah cikin rana. Ya tambaye su me kuke yi, suka ce suna sallah. Ya ce me yasa ba ku je nema ba? Ya ce a musu bulala. So nema yana da muhimmanci. Shi ne za ka sama wa kanka mutunci, shi ne za ka sama wa 'yan uwanka mutunci, shi ne za ka sama wa kanka daraja. You understand? Idan kana nema, Allah zai sa maka albarka a cikin nemanka. Cikin nemanka za ka samu arziki. In dai ka tashi ka nema, wallahi arziki zai zo. Arzikin yana nan, Allah yana taimakon mutumin da yake nema. Kullum kana cikin nema, kana haɗa zufa, Allah yana jin tausayinka, Allah zai baka, Allah zai maka hanya, Allah zai haɗa ka da wani wanda sanadiyyar shi za ka samu arziki. Amma in ka tsaya ka naɗe hannunka, wai kai kana jira wai sai an baka kafin ka ci, ka wulaƙanta, ka tozar da kanka, ka wulaƙanta kanka. Allah ya ce na karrama ɗan adam, kai kuma ka zo ka wulaƙanta kanka. Ya Allah, ina roƙonka, kar ka zama cikin mutanen da suke zaunawa sai dai su roƙa su ce a basu. Ka zama mutumin mai tunani. Allah ya ba wa ƙwaƙwalwa, ka zama mai tunani. Akwai abubuwa da za ka yi amfani da shi ka ƙirƙiro wanda za ka samu kuɗi. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos ɗin ya je ƙasan hotona zai ga YouTube ɗina, sai ya shiga ya je ya danna min subscribers. Ina son 100,000 subscribers a sati ɗaya. Allah ya taimake mu. Sai anjima.